إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وآل بيته وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake nuna mana wannan lokaci da zamar ci gaba da karatun wannan littafi na al-adab al-mufrad na babban malami Amirul Mu'minin fil hadith Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. A karatun mu na wancan mako mun karanta ko mun tsaya kan babin da mala ya ce babu shikayatil jari, babun kokawan makoci da kai kararsa. Lokacin da makocin mutum ya fuskanci cewa makocinsa yana azabtar da shi, yana cin mutuncinsa, to yana da damar da zai koka. Idan ya koka kuma wani irin mataki za a ɗauka akan makocin a shari'ance? A wancan mako wannan babi shi muka karanta, kuma mun ji irin matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ba da shawara a ɗauka. Kuma da aka ɗau wannan mataki, alhamdulillah, matakin yayi amfani. To a yau insha Allah za mu tashi babin da mala ya ce babu man ada jarahu hatta yakhruja. Babu man ada jarahu, babun mutumin da ya cutar da makocinsa hatta yakhruja, har makocin ya kai matakin da sai da ya fita ya bar mahallinsa. To kun ga wannan babi yana da alaka da wancan babi da ya gabata. Dan shi ma a can makocin, wani makoci da ya zo ya koka, sai manzo Allah sallama ya ce ya fita daga gidansa, ya tattara kayansa ya koma waje. Da ya koma din kuma ƙarshe mutane suka ga abin da ya faru, shi da kansa makocin ya dawo ya ba shi haƙuri cewa ya hakura ya koma, da Allah ya haƙuri ya koma, ba zai ƙara cutar da shi din ba, kuma haka bai ƙara cutar da shi din ba. To wannan babu shi ma dan uwan wancan babu, yasa za mu ga babu ne da aka harhaɗa su, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan, tare da cewa kowane ɗaya daga cikin waɗannan babubbukan sunansu yana iya ko kana iya samun dalili a cikin wani babu ko a cikin wani hadisi. To sai mu kalli wannan hadisin, malai ya ce babu mutumin da ya cutar da makocinsa hatta ya khuruja, har makocin ya fita daga gidansa. To sai kawo asari guda ɗaya. Ya gabata mun san bambancin asari da hadisi, cewa hadisi kai tsaye man abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, asari kuma shine abin da ya faru ga wani sahabi ko kuma wasu daga cikin salihan bayi da suka biyo baya. Mala ya ce haddathana Isam ibn Khalid قال حدثنا أرطاة بن المنذر قال سمعت يعني أبا عامر الحمصي قال كان ثوبان يقول. Shi wannan bawan Allah Abu Amr al-Himsi yake cewa Tauban ya kasance yana faɗar wani zance, ga zancen: ma min rajulaini yatafaramani, babu wasu mutum biyu da za su yi rikici a tsakanin su, yi hukuma a tsakanin su, yanke wa junansu a kai matakin da wannan baya yi wa wannan magana, wannan baya yi wa wannan magana. Fawqa thalathati ayyam, su ci gaba da zama a wannan yanayi tsawon sama da kwana 3. Fa yahliku ahaduhuma, akwai halin da ɗaya daga cikin su zai rasu a cikin irin wannan yanayin. Fa yahliku ahaduhuma famata wa huma ala zalika min al-musarama, har kuma shi ma ɗayan ya zo ya mutu, duk suka mutu gaba ɗaya. Wa huma ala zalika min al-musarama, suna kan wannan yanke wa juna da suka yi na wannan rashin hulɗa, na rashin yi wa juna daidai ko daidai da ko da sallama ba a yi, an daina. Manzo Allah sallama ya ce cikin har suka mutu a haka, illa halaka jami'an, face dukkanin su gaba ɗayan sun halaka, sun halaka. Wa ma min jarin yawmin jarahu, kuma babu wani makoci da zai zalunci makocinsa, wa yaqharuhu, kuma ya tirsasa shi, ya azabtar da shi, ya takura masa, hatta yahmilahu zalika ala an yakhruja min manzili, wanda wannan tsanantawar har ta kai matakin da za ta sa wannan makoci da ake cutarwa ya fita daga gidansa. Fita daga gidan, ko dai ya bar gidan gaba ɗaya, Ko kuma ma ya sayar da gidan saboda fitinar da yake fuskanta, ya bar unguwar ya koma wani. To illa halaka, manzo Allah sallama ya ce wannan makoci fa shi ya halaka. Haka ce ya halaka, ya tafi, yayi gagarumar asara. To mu sake kallon wannan asarin. Waye Sauban? Sauban ɗaya ne daga cikin manya-manyan magabata waɗanda ake ambatan su ta ɓangaren kyawawan halaye da nagarta. Shi yasa kaga shi yana da kyawawan halayen, kuma da ya faɗi wannan zance sai aka ga zancen ya dace da wanda ya faɗa. Shi yasa malamai suke cewa lalle lalle idan aiki ya dace da magana to sai abin yayi kyau, amma duk sanda aiki ya saba wa zance to sai kaga abin ya zama bambara kwai. Shi yasa ma suke cewa Abu Aswad Du'ali yake cewa la tanha an khuluqi wa ta'ti mithlahu, ya ce arun alayka idza fa'alta azim. Yace kar ka hana mutane wata ɗabi'a, wani hali da suke aikatawa, ka ce kar ku yi, ku bari, bai dace ba, kuma a daidai wannan lokacin kai aga ka kufa kana yi. To kaga wannan saƙon ba zai amfanar ba, ba zai zama sako wanda za a karɓa a haddasa shi ba. Allah ya sa mu dace, mana muwafaqa. To da haka wannan bawan Allah shi ya rawaici wannan asari ko shi ya faɗi wannan zancen. Yace ma min rajulaini yatafaramani, babu wasu mutum biyu da za su yanke wa juna su yi rigima da zaman wannan baya yi wa wannan magana, wannan baya yi wa wannan, fawqa thalathati ayyam, sama da kwanaki 3. Kun ga akwai hadisi cikin Sahih Bukhari da Muslim wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake tabbatar da cewa baya halatta ga mumini ko muminai biyu su yanke wa junan su tsawon kwanaki 3. Wannan ya ga wannan amma ba zai masa sallama ba, sai dai kawar da kansa, wannan ya can, wannan ya can. Shi wannan baya halatta ga muminai. Kaga idan baya halatta ga muminai sai aka ga wasu suna yin irin wannan, to kaga sifar imanin su sifa ce wacce bata tabbata a jikin su ba ke. Da haka ana da buƙatar kulawa, Allah ya sa mu dace. Fa yahdiku ahaduhuma, sai ɗaya daga cikin su ya rasu akan wannan yanayi. Kaga shi ya koma ga Allah akan wannan abun ba sai sulhu ba, ya koma ga Allah. Fa mata, kai har ta kai shi ma tunda wannan ya rasu dama shine abokin rigima. To kaga an barwa wannan duniyar ga sanan da yalwa sai yadda yake so. To ba za a ce tunda wannan ya rasu a ce to shikenan shi ya riga ya kuɓuta ba, yana nan cikin wannan matsala. Sai dai kawai abin da zai iya riskar shine yayi ta ƙoƙarin neman gafarar Allah, ya kuma gyara halayensa, ya kuma yawaita addu'o'i. Idan Allah ta'ala ya so sai ya daidaita su shikenan, ko kuma idan Allah ta'ala ya so sai su tashi ranar alkiyama sai su tsinci kansu cikin waɗanda za a ce musu wa naza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Za a cire kunci da damuwa da kai da ke cikin ransu. Wannan yana jin wannan bai kyautata masa ba, wannan ma yana jin haka. To ranar alkiyama in za su shiga aljanna kowa ya yi aikin da zai shiga, sai a ce to a cire wannan gillin, a cire wannan kyamar, a cire wannan jin kai kai, kawai sai mutane su zo shiga aljanna cikin ni'ima. Allah ta'ala ka samu dace. Wa ma min jarin, kun ga wannan an fara ne da maganar mutane biyu da suka yanke wa junansu, sai kuma aka kawo abin da ya sa malamin ya kulla babu man aza jarahu hatta yakhruja akwai. Yace wa ma min jarin yadhlimu jarahu, babu wani makoci da zai zalunci makocinsa, zalunci kuma ta fuska ga mammiya, dukkan wani abu da zai iya shiga da'irar zalunci za a kalle shi a matsayin haka. Zalunci na magana da baki, zalunci na aiki, zalunci na kaza da sauransu, ko zalunci na hantara da cin mutunci, duk wannan yana iya shiga cikin zalunci. Na wa yaqharuhu, sannan ya tirsa bai ya zama na bai da yadda zai, ko dai dan shi wannan din dan ajin barkalla ne, yana da damar da zai balla ko ba gaba kamar yadda suke faɗa, ko yana da damar da ya san suwana da suwana in ya jawo rikici yana da yadda zai iya illata wancan din, sai yayi amfani da wannan damar ya illata shi, hatta yahmilahu zalika ala an yakhruja min manzili, har hakan ya sa shi wannan makoci ya bar gidansa ya fita daga gidan, ko dai ya fita ya bar gidan gaba ɗaya ko kuma ya tsaya. To duk dai wanda ya faru, wallahi duk wanda yayi irin wannan ga makocinsa, manzo Allah sallama ce illa halaka, fati ya halaka, fati ya halaka. Kai da kake neman gidan aljanna, kake neman a baka gidan da ba hayaniya, ba rikici, ba tsawa, ba kaza, ba kaza, sai abin da kake so. To kuma sai gashi kai a gidan duniya inda ake dan zaman wucin gadi, kai kuma ka illata wasu, ka tozarta su, ka ci mutuncin su, ka ana su saka anya, a haka kake son a baka wancan gidan. Dan haka fa tabiru ya ulil absar, ma abuta hankali sai su lura. Allah ya sa mu dace. Babi na gaba, babi na 70, mala ya ce babul jari al yahudi, babun makoci ba yahudi, makoci kuma ba yahudi.
Kaga ba Yahude, Yahudawa wayanda suke kangararrun cikin su su ne mafiya taɓewa a cikin bayan Allah subhanahu wa ta'ala. Su ne mutanen da har annabawa ma suka la'ance su. Allah ta'ala ya la'ance su, kuma annabawa ma suka la'ance su. Allah ta'ala ce: lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam, zalika bima asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. To wannan su wayannan mutane su aka la'anta akan harshen annabawa guda biyu, ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Annabi Dawud ya la'ance su, Annabi Isa shi ma ya la'ance su, sakamakon miyagun ayyukan, sakamakon gurɓacewar ɗabi'ar, sakamakon sun canza rayuwarsu, sun yi miyagun ayyuka san ransu, sai sa Allah ta'ala sai ya la'ance su, sai ya ƙyale su a haka. Sannan ga Fatiha, duk sanda ka zo rabbi ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim wala dhalin, amin. Kaga dalin kai tsaye aka ce ghairil maghdubi alaihim, aka ce al maghdubi alaihim, waɗanda aka yi fushi da su aka ce su ne Yahudawa. Akwai hadisi mai salsala mai daraja ta wasu na ganin sa hasan, amma wasu farin jayi da cewa da ifi ne. Ibn Taymiyyah cikin littafin sa Dar'u Ta'arud al-Aql wal Naql ya ambaci hadisin kuma ya bashi martaba ta hasan, amma wasu daga cikin malamai da suka biyo baya suna ganin hadisi ne wanda yake bai inganta ba. To ala ayi hal, ko da bai inganta ba, ayar ce kai tsaye da tafsirin da sahabbai suka yi wa ayar sun nuna da Yahudawa ake nufi. Yahudu su ne maghdubi alaihim, Nasara su kuma su ne abdali. To duk da tabewar waɗannan mutane, da duk da a cikin su ne aka mayar da wasu birrai, aka mayar da wasu alkhanzir, akramakumullah, a cikin su ne Allah ta'ala ya batar da wata al'umma, aka ma rasa gane ina aka yi da ita, aka batar da ita kaf, aka rasa ina ta shiga. Su ne Yahudawan, su aka yi wa irin wannan aiki. Shi yasa babban malami ɗaya daga cikin malamai da ya tashi, ina zaton Ibn Jauzi ne, yake ambatar cewa waɗannan mutanen da suka bata, ya ce cikin Yahudawa ne. Sai ma wani malami daga cikin malaman da shi malamin ya ambata sai wani ijtihadi yake cewa shi yana ganin cewa da za a nemi ya ba da fatawa, to da zai ce duk wanda ya ga bera ya kashe shi kisa na rashin imani. Ya ka ce me yasa? Sai ce shi yana ganin Yahudawa su ne beraye. Yace wannan al'ummar da aka nema aka rasa, aka rasa ina ta shiga, ta Yahudawa, ya ce su ne aka mai da su beraye. Da haka da kaga bera shikenan, ga kanan gari, ka ɗau matakin da ya kamata a kanka. To wannan zance zance ne da ina zaton duk muka lura za mu iya gano rashin tsayuwar zancen. To me yasa malamin ya faɗi wannan zance? Ya faɗi wannan magana ne saboda la'akari da cewa Yahudawa ba sa son nonon raƙumi. Sai ya ce to kuma yanzu idan ka samu bera, a je wa bera nonon raƙumi ka. Ya ce ba zai sha ba. Ya ce to tunda ba zai sha ba, duk yadda yake jin yunwa ba zai sha nonon raƙumi ba. Sai ce to wannan yana nuna dama su ma Yahudawa haka. Ce to su ne, su ne, su ne. To kaga wannan ijtihadi ne, Allah ta'ala ya bashi ladan abin da yayi, amma dai Allah baya halakar da wata al'umma ko baya kisfar da wata al'umma kuma ya kasance wannan al'umma tsakanta ya ci gaba da wanzuwa. Kaga ɗaya rayuwa ko da yaushe haifarsa ake. To da haka duk al'ummar da Allah ya halakar su tsatsanta ya ƙare daga lokacin da aka halakar da waɗanda aka halakar su sun ƙare. In kaga an samu wasu daga cikin jinsin su, sai dai waɗanda suke wasu wurare wanda su ba a canza musu halitta ɗin ba. Wallahu ta'ala a'lam. To mun zaɓi mu dai wannan shimfiɗa ne akan su Yahudawa da irin sharrin su da abubuwa iri daban-daban da suke da shi. Kar ku manta su ne mutanen da suka zagi ba annabi, suka zagi annabi Nuh, suka ci mutuncinsa. Kuma su ne dai mutanen da mu ma karan kanmu ba su ƙyale mu ba. Ina da mun taɓa ambata muku yadda suka ce wai duk garin neman iska ne dai hancin mu yayi ta faɗaɗa. Ta yi kuma ambata muku wannan ba kai cikin littafin al'amari ba. Suka ce wai wata ran annabi Nuhu ne yana kwance, kamar yadda suka faɗa a bakin, yana kwance, to kawai sai ya bacci a waje haka a fili, iska na kaɗawa, kawai sai ta yaye masa wannan ɗan abin da ya fitarce al'aurarsa da shi, kawai sai ya tsare yana bacci wai bai sani. Kaga wannan cin mutunci ne ga wannan ba annabi, cin mutunci ne ga ba annabi, a ce yana bacci har ta kai yayi tsarara bai san ina yake ba. To wai yana cikin haka sai ƴaƴansa guda biyu wayannan da ake faɗa wai da Sam da Ham da Yafis, wai sai suka tafi. Suna zuwa, afwan, ɗayan sai fara zuwa, sun ce wai Ham din.
To wanda wannan akwai sabanin malamai wajen tantance wannan suna, amma tun da zance ne na su Banu Isra'il, shi yasa muka kawo abin haka. To wai da ya zo, kar ku manta shi wannan shine ake danganta shi cewa mutanen Afirka da sauransu wai duk daga tsatson sa muka fito. Wai wallahu a'lam. To wai yana zuwa da ya ga mahaifin a haka, kawai sai ya riƙa kallon tsaraicin mahaifin yana dariya. La, sai kalla sai ya dariya, sai kalla sai ya dariya. Karshe ya gama dariyarsa sai kada kai sai ya gaba. Su kuma sauran biyun da suka zo, shi ɗayan shine na yankin Larabawa, ɗayan kuma na yankin sauran Turawa, duka bai ɗaya. To wai su kuma da suka zo suna ganin baban a haka, sai hankalinsu ya tashi. Kai, ya za a yi haka? Sai nan da nan suka ja suka rufe shi suka abin nan. To wai da annabin ya tashi, wai muna waiwaitawa ne don mutane su ƙara gane yawa. Wai da ya tashi sai aka ce masa, kaji kaji abu kaza da ɗan kawa ne, kaji abin da suwa ne su kuma suka yi. Wai shi ne sai ce to shi su wa'annan biyun Allah ya musu albarka, Allah ya sa su rayu rayuwa mai amfani, Allah ya sa duk inda za su kai su kawo da su da zuriyarsu rayuwarsu za ta zamto cikin ni'ima, ba matsanancin talauci, ba bakin talauci, ba takura, ba matsalar ruwa, ba matsalar wuta, ba duka duka an ka tattara su duk matsaloli ne. Da haka su za su rayu a irin wannan yanayi. Eh, shi ko wannan da yayi wannan aiki, wai sai ce to kai dai ba zan tsine maka ba, ya ba zan tsine ma ba, amma fa tun da kai irin wannan rashin arziki, ka je kai da al'umma ka da zuriyarka za ku rayu a waje mai wahalar rayuwa, sannan kuma za ku sai an kai yanayin da launin fatin kuma sai ya canza. To wai shi kenan, wai sai ta amma ni baka tsine min ba. Yace ban tsine ma ba. Yace oho ne, wai sai kada kai wuce. To wai shine aka yi ta hayayyafa, aka yi ta hayayyafa, wai mu duk wannan yanki duk wani wanda zaka kalla ka gan shi masha Allah gashi na a haka, to wai duk daga wancan satsani. Sannan kuma wani abin haushi sai suka ce wai sun lura mafiya yawancin mutane mu ƴan wannan yankin zaka samu kalla ne, sai ku yi mana afuwa ba tare da kallon fuskar kowa ba, suka ce kalla ne zaka gani hanci wanda ya tsaye haka kamar biro, kamar yadda suke faɗa. Wai da asali haka haka aka halicci mutane. To wai saboda wajen da muke rayuwa da zunzurutun neman iska, wai shine muka ta shako iskar da ƙarfin tsiya, shine hancin ya ta faɗaɗa, ya ta faɗaɗa, ya ta faɗaɗa, wai shi yasa duk muka tsanci kan ma haka. To wannan yana nuna maka wayannan mutane ne wanda ba wanda suka ragawa, ba wanda suka ragawa. To duk da irin wannan miyagun halaye irin nasu su Yahudawa, to ka kaddara sai makotaka ta haɗa ka da wani daga cikin su, to ya za ka yi tunda ya zama makocin ka ne? Za ka kalli wa'ancan matsaloli ne duka ka tattara su kai masa hukunci da wannan, ko ko za ka taƙaice ne akan hukuncin da shari'a ta baka a babu kula da makoci? To za mu ji a babu. Malam ya ce haddathana Abu Nu'aym قال حدثنا بشير بن سليمان عن مجاهد قال كنت عند عبد الله بن عمرو. Yace na kasance wajen Abdullahi dan Amr, Abdullahi dan Amr dan As kenan. Wa gulamuhu yasluhu shatan, bawansa yana feɗe masa tinkiya ko akuya. Shi yana zaune a gefe, bawan kuma ya duko ba an sa shi bayan an yanka dabba aka sa shi ya feɗe ta, to yana cikin wannan fiɗa. Fa qala ya gulam, sai shi wannan bawan Allah Abdullahi dan Amr sai ya ce masa, ya kai yaro, idza faragta, idan ka gama feɗa wannan dabbar, fabda bijarina al-yahudi, wanda za ka fara bawa ka fara da makocin nan namu ga Yahudi. Kaga sai wannan yana ashe makocin Yahudan shine gidansa ya fi ɗamfaruwa da na shi wannan sahabi. Da haka sai ce ka fara baki kafin ka wuce ka kai wasu gidaje. Fa qala rajulun min al-qawm, sai ko wani mutum daga cikin mutanen sai shi, al-yahudi aslahaka Allah, ba yahude kuma Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da kai akan shari'a, ba yahude kuma za a ba wa ranka ya daɗe, ko ba yahude za a ba ya kai wannan sahabi, ba yahude za a fara gabatarwa wannan abu na alkhairi. Qal, sai wannan sahabin ya ce, inni sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wa sallam, ya ce ni ɗin nan na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yusi bil jari, yana yin wasiki game da makoci, hatta khashina aw ru'ina annahu sayuwarrithuhu, hatta khashina, har sai da muka ji tsoro, Aw ru'ina, ko kuma tsoro wanda ke tattare da firgita, har sai da muka firgita sakamakon yadda muka ji manzo Allah sallama yana ta faɗan haƙƙin makoci, sai da muka yi zaton annahu sayuwarrisu, cewa zai faɗi wani kaso na cikin dukiyar mutum, cewa idan kai ka rasu za a raba dukiyarka a ware wani abu a ba makocinka. Ita sai da muka ji tsoron haka. Amma daga baya Allah ta'ala kun ga bai tabbatar da wannan hukuncin ba. Da haka yawan faɗar haƙƙin makocin ne yasa su sai suka ɗauka kamar za a sanya makocin ya ci gadon kasan da ka koma ga Allah. Wannan yana nuna kaiwa matuƙa wajen nuna haƙƙin makoci. Da haka lalle ne mu jajirce dukkaninmu mu yi ƙoƙarin kyautatawa iya abin da za mu iya. Kamar yadda kar mu manta a koyaushe mukan ce makasudin sanya wannan littafi na al'adabul mufrad littafi ne na ladubba, littafi ne na mu kalli wasu ababe da muke ganin muna da matsaloli a kansu sai mu gyara. Idan muka gyara shi ke Allah ta'ala ya sa mu dace. Wallahu a'lam. To mun rabe tsakanin khashina da ru'ina da ya ce hatta khashina da hatta ru'ina. Kalmar khashiya akan yi amfani da ita kai tsaye akan tsoron, zunzurutun tsoro. Akan haɗa kalmar wani lokaci da alkhawf, wani lokaci su haɗu a ba su fassara ɗaya, wani lokaci a rabe. Amma nan ru'ina da aka ambata ta bi nuna tsoro wanda ke ɗauke da firgici, kamar yadda su malaman suka faɗa. Ka tsorata kuma ka firgita akan abu. Hadisin da Imam Bukhari ya rawaita, wanda Imam Baihaqi cikin As-Sunan al-Kubra shi ma ya rawaita hadisin daga hannun Abdullahi dan Umar. Dukkanin su an yi amfani da kalmar. Abdullahi dan Umar ya ce wata ran yayi mafarki aka abin nan ɗinsa cewa za a kai shi wuta, haka dai haka da sauran kamar da muka ambata a wani daga cikin zaman da muka yi. Ƙarshe ya haɗu da wasu mala'iku guda biyu, sai suka ce ina za a da wannan, sai aka suka haɗu da wani mala'ika kai guda ɗaya. Sai ya tambayi waɗannan mala'iku guda biyu da suke riƙe da shi za su kai shi wuta a mafarki. Sai ce musu ina za ku je da wannan, sai suka ce an ce mu kai shi wuta. To a lafazin da ke cikin Sahih Bukhari sai manzon Allah sallama ya ce sai wannan mala'ikan ya ce wa Abdullahi dan Afwan, sai Abdullahi dan Umar ya ce sai wannan mala'ikan ya ce da shi la tura, la tura. Ha. To a kuma cikin sunan na Imam Al-Baihaqi la tura da alifin madi, la tura. Da haka dai dukkanin suna nuna tsoro, kada ka firgita, kada ka gigice saboda matsanancin tsoro. Sai wasu daga cikin malamai suka ce to wannan shi yake nuna akwai bambanci tsakanin wa'annan kalmomi guda biyu. Da haka kowace ana amfani ne da mahallinta, kamar yadda za a yi amfani da ake ya amalu da ake ya fa'alu. Kaga kowace akwai inda ake ajita. Wallahu ta'ala a'lam, Allah ya sa mu dace kuma shine mafi sani. To a nan wannan bai huje da aka ɗauka aka bashi, shin ana nuna an fifita shi ne akan musulmi sakamakon addini? Kaga ba addinin ake kallo ba, yanzu haƙƙin ake kallo. Tunda kai musulmi ne kuma addinin ka ya ce ga yadda za ka yi, to shikenan sai kai. Duk da wasu daga cikin malamai sukan ce wannan fiqhu ne na shi wannan sahabi Abdullahi dan Amr, fiqhu ne irin nasa, amma ba wai za a sallama ba ne 100%. Yayin da wasu kuma suka ce a'a haka za a bar abu. To me yasa waɗanda suka ce ba za a sallama 100% ba suka ce fiqhun sa ne kawai? Sai suka ce dalili shine za a kalli halin bai hudan. Idan bai hudan ya zamto mai cutarwa ne, mai kaza ne kaza ne kaza ne kaza, to shikenan a nan ba za a gabatar masa da ire-iren waɗannan ababen. Idan ku aka lura cewa ba mai cutarwa ba ne, za a iya gabatar masa. Kun ga sun raba abin gida biyu. Sannan ƙarƙashin wannan rabo da suka yi na cewa in ba mai cutarwa ba ne, sai suka haɗa da wata matsala mai nauyi. Sai suka ce ai asalin yadda aka kalmar makoci jihar kawai aka ce. To tunda jihar kawai aka ambata ba a ce musulmi ko waninsa ba, dan haka suna ganin cewa ko da bai hudan ne a bashi a haka a bashi. To kuma wannan shine mafi yawancin malaman da suka kalli wannan hadisi ko wannan asari abin da suka faɗa kenan akai. Sannan shi karan kansa ne littafin babban malami Imam Bukhari za mu fahimci fiqhun sa kenan akai sakamakon yadda ya kulla babin a haka. Babu aljari Yahudi, babu makoci ba Yahudi, sai kuma ya kawo maganar kyautatawa. Kaga ashe za a kyautata masa. Sai fa idan ka lura cewa in ka bashi zai ƙara yin ƙarfi ne a kanka, ya cutar da kai, ya cutar da al'ummarka. To a nan wajen bai kamata ka bayar ba, sai ka gabatar da abin ko ihsanin ga ƴan uwanka. Allah ya sa mu dace. Na'am. Babu na gaba ma ya ce babul ƙarami, babul karamci, babu karamci. Mutum ya zanto mai karamci, mai nagarta, mai mutunci, zai kare mutuncin sai kare kimarsa da darajarsa, ya kuma kare kimar wasu ma daga cikin al'ummar musulmai. Malai haddathana Muhammad bin Salam qala akhbarana Abda عن عبيد الله عن سعيد بن أبي سعيد عن أبي هريرة قال سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ce masa: ayyun nasi akram, wane ne a cikin mutane wanda ya fi karamci? Cikin mutane wane ne wanda ya fi karamci, ya fi kowa nagarta, ya fi kowa dattau? Qal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: akramuhum inda Allah atqahum. Yace akramuhum inda Allah atqahum, wanda ya fi su karamci, ya fi su ɗaukaka a wajen Allah shine wanda ya fi su takawa. Eh, akramuhum inda Allah, wanda ya fi su matsayi a wajen Allah, atqahum, shine wanda ya fi su takawa. Kaga kai tsaye ya dace da aya, inna akramakum inda Allah atqakum. Kaga mai takawa a cikin al'umma shine wanda ya yake matakin farko. Shi yasa ma suke cewa lalle lalle mutum ya zama na yayi ƙoƙari ya kyautata imaninsa. Duk dai da yake akwai abubuwa da suke yafatar imanin, suna ta ƙoƙarin sai sun rage shi ta kowane yanayi, to mutum ya yi ƙoƙari ya zama da yana dan in an yaface shi ta can ya tura wasu ayyuka ta can, a haka dai har a samu a tsira. Allah ya samu da shi. Qalu, da manzo Allah sallama ya faɗi wannan zance, qalu, sai suka ce: laisa an hadha nas'aluka. Ya ma'aikin Allah, ba fa muna tambayar ka game da takawa ba ne, ba ta fuskar takawan muke kallo ba. Eh, قال, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu: fa akramun nasi Yusufu nabiyullah ibn nabiyillah ibn khalilillah. Kalli wannan taki, ya ce to wanda ya fi karamci a cikin mutane to shine Yusuf, Annabi Yusuf, dan annabin Allah, dan bada'in Allah. Sai kaga dan annabin Allah, shi annabi, mahaifinsa annabi, sannan kakansa ma annabi, kakansa ma annabi, sai zamana kuma doriya akan annabtar sai aka bashi ne kulla kulla. Larabawa sukan ce kuma summiyal khalilu khalila, sukan ce inna ma summiyal khalilu khalila li takhallulihi fi jismil mahbub. Suka ce an kira khalil khalil ne saboda takhallul, shakuwarsa a jikin wanda ake. Dan haka kaga a duniyar mutane idan ka ce wani khalilin ka ne, to kamar kana so ka ce jikinka gaba ɗaya da komai naka za ka iya sallama komai na rayuwarka saboda shi. Na'am. Yayin da kwata ɓangaren Allah kaga ba za a ce in aka ce wani khalilin Allah ba ne kuma mu kalli abun a ma'aunin yadda yawa Allah ya samu dashi. To manzo Allah sallama ya ce Annabi Yusuf dan annabi dan Khalilullah dan Khalilullah. Qalu, nan ma fa sai sahabban suka ce: laisa an hadha nas'aluka. Ya ma'aikin Allah, har yanzu dai ba wannan din muke tambaya ba, ba game da wannan muke tambaya ba. Kaga da sai su faɗi tambaya. Qal, sai manzo Allah sallama ya ce, mai ruwaya sai ce, manzo Allah sallama sai ce: fa an ma'adin al-arabi tas'aluni, kuna tambaya ta ne game da mabubbuga ko a tsatsan larabawa masu nagarta a cikin su, wanda suke da ingantaccen asali da ɗaukaka a cikin larabawa? Dan ana cewa akan cewa ma'adini ma'adini saboda ɗaukakarsa da tsadarsa da matsayinsa da kasantuwarsa a killace, sai da duk sanda aka fito da shi zai zama wani abu na a zo a gani. To da haka ma'adinul arab suna nufin a tsakan larabawa masu nagartarsu a cikin su kuke tambaya? Qalu na'am, sai suka ce ƙwarai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Qalu, sai ce musu: fa khiyarukum fil jahiliyyati, zaɓaɓɓunku a cikin jahiliya, khiyarukum fil islam, su ne zaɓaɓɓunku a cikin musulunci. Amma fa idza faqihu, idan suka fahimci wannan addini bayan sun musulunta kuma suka dukufa wajen gane addinin, suka karanta shi, suka fahimci saƙon, to wayannan su ne mafiya ɗaukaka a ciki. To kafin mu dawo kan wannan gaba, mu sake kallon hadisin bai ɗaya. An yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tambaya: ayyun nasi akram, wane ne mutumin da ya fi karamci a cikin mutane? Sai ya ce wanda ya fi su karamci, akramuhum inda Allah atqahum, wanda ya fi su karamci da girma a wajen Allah da daraja shine wanda ya fi su takawa. Kaga a ce da takawa ake rige rige, a nan ne ake musabaka, a nan ne ake jajircewa. In wanda ya aiki kaza, kai ma ka dage kaga zaka kwata irin wannan aikin ko sama da nashi. Ku kalli yadda hakan ya tabbata tsakanin waɗannan sahabbai guda biyu manya manya, sai na Abubakar da Sayyidina Umar, sai na Abubakar da Sayyidina Umar, har sai da ta kai Sayyidina Umar yana cewa daga yau da suka yi wata musabaka a babin ayyukan alkhairi, Sai na Umar ya je ya fito ya raba dukiyarsa gida biyu ko gida uku, kamar yadda ake da wani lafazi cikin Musnad na Imam Ahmad. Sai ya ɗauko wannan kasa ya zo da rabin dukiyar ya ce ga ta nan. Ce mai kabar musu? Ce ya bar musu rabi. Can sai ga jagora, sai ga sayyidina Abubakar, shi kuma ya taho da dukiyar gaba ɗaya nake. Aka ce mai kabar musu? Ce na bar musu Allah da manzansa. Ce baka bar musu komai ba? Ce ba abin da na bar musu Allah da manzansa. Eh, to daga nan ne fa shi karan kansa sai na Umar yake cewa lalle lalle daga yau ba zan ƙara gwada kaina da kai ba, na san kafi. Dan duk abin da suka kwata aka fara sai ga sai na Abubakar yana gaba da shi. To zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Amma duk da haka kai ma ka jajirce ne kai iya iyawarka. Sannan kuma mu lura cikin wannan zance, kada wani ya ce to ashe kenan za a yi sadaka ni ma in yi abin nan kwaso dukiyar duka bai ɗaya in je in bayar in ƙyale iyalai a hakan, ce to masha Allah zan jaraba, zan kwatanta irin hakkin da Sayyidina Abubakar yayi. Sai mu ce bawan Allah, komai ana yin sa ne gwargwadon yadda aka hori zuciya, zuciya ta samu. Ke kar ka kuskura ka fada cikin matsalar da ka san ba za ka iya ba, ƙarshe ka zo kai kuma ka riƙa tuhumar Allah ko ka riƙa tuhumar mutane. Ki kaga fa mutanen nan haka fa aka ce a taimaka fa na taimaka musu, yanzu da na zo na zama ba komai a hannuna, ko irin karan nan su kamar ayoyin da aka ranta na sadaka kamar ni kawai aka saukarwa. To kaga mutum ya zo ya jefa kansa cikin matsala. Ko kuma irin waccan matsala ta hadisin da ake karantawa, manzo Allah sallallahu alaihi cewa mutanen nan 70,000 da za su shiga aljanna ba hisabi ba kaza, aka ce cikin su akwai wa'anda yake su ba ta me ba ta la yarqud ko. To dan haka wannan lafazi cewa su ba ta in suka samu rashin lafiya ba sa bi kufa wajen sai sun samu magani, ba sa wannan. Duk da akwai maganar Ibn Qayyim akan wannan lafazin, amma dai mu kalli saƙon da muke so mu isar cewa ba ta neman magani. To sai malaman mu suke cewa to kai taka tsantsan, kar kai ma ka zo ka zauna zazzaɓi ya riƙe ka kace to ai zan fata, ai cikin 70,000 ɗin nan nake so in shiga. A ce wani ka sha magani, ce a'a ba fa zan sha ba, wani ka sha ba zan sha ba, wani ka sha ba zan sha ba. Sai kuma an kwashi lokaci ciwo ya shiga ta ga kuma sai a ji kana cewa to aje kawo in jaraba. To wannan aikin da kai zai yi tasiri wajen taɓa ƙarfin imanin. Yasa malamai suka ce tun farko in ka san ba za ka abin nan ba ka sha kawai shikenan ka huta. Dan an shar'anta neman magani, to shikenan sai ka nema, babu matsala. Lokacin da ka kai wannan ƙarfin kaga za ka iya sai kai. Dan shi Imran bin Hussein da baya yin haka sai da ta kai mala'iku suna yi masa sallama, sukan zo su yi sallama a gare shi. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, na ga can a Kitabul Hajj in ka bibiya ciki zaka samu wannan zancen. Da haka haka suke zuwa su yi masa sallama. In muka ce mala'iku ba a nufin suna durowa ne a sifar su da kamannin su, a sukan zo masa a sifar dan adam, amma shi yakan gane. Lokacin da ya rashin lafiya kawai ran nan sai ya sha magani, yana kwankwada kawai sai suka daina zuwa, sai suka daina zuwa. To kaga komai ana dora shi ne a mahallinsa. Allah ya sa mu dai. Da haka in baka da lafiya sha maganin ka, san da ka kai matakin da zaka yi wannan sai kai. Musamman mu da al'amuran ina ma ƙarfin imani, suwaye masu ƙarfin imani. Dan haka takawar tarairayo ta ake, ana ƙara jawo ta ne, ana mata kiranye, ita kuma tana falfalawa. To kaga su ake dai a yi haƙuri, a jajirce, a yi ta yin iya abin da za a yi. Da takawa ake samun ɗaukaka, da takawa ake samun matsayi. Mun karanta muku a nan hadisin ummu da abin nan Durra bintu Abi Lahab da aka tambaye ta wane ne mutumin da ya kowa ɗaukaka a wajen Allah. Sai ta ce an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambaya, sai ya ce wanda ya fi kowa takawa ya fi soyuwa a wajen Allah. Sai ta ce wanda ya fi kowa umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummunan aiki. Kuma ta ce wa awsaluhum li rahimi, amuruhum bil ma'ruf wa anhahum 'anil munkari wa awsaluhum li rahimi. Mutumin da ya fi kowa umarni da kyakkyawan aiki da hani game da mummunan aiki kuma yake sadar da zumuntarsa. To kaga a nan takawar aikin alkhairi. Wani ko ya ce idan mar'u lam yalbis libasan min at-tuqa taqallaba uryana walau kana kafir. To wasu kan abin nan ce lam yalbas, to ya danganta, amma dai mu ɗauka mu ce lam yalbis afsahu kamar da su malamin ke faɗa, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu dace. To duk mutan da mutum bai tufatantar da kansa da tufafi na takawa ba, suka ce zai yi ta yawo a tsirara ko da ana ganin sa da tufafi, jama'a za su yi ta kallon sa a tsirara. Me yasa? Saboda miyagun ayyukan sa a bayyana suke. Sannan kuma Zuhair cikin mu'allakarsa, ku lura shekara sama da 2000 shi ne wannan zancen Zuhair yake faɗa, yake cewa wa mahma yakun inda imri'in min khaliqati wa in khalaha takhfa 'ala an-nasi tu'lam.
Ko tu'lami ko yu'lami. Yake cewa duk sanda mutum ya zanto yana da wata mummunar ɗabi'a, yana ta kaza, yana ta kaza, yana ganin ba za a gane ba, ya ce yau da gobe, yau da gobe za a gano abu. Hausa suka ce yau da gobe ba ta bar mai ba, a'a, ba ta bar komai ba. Dan haka haka abubuwan za su zo su riƙa bayyana. Allah ya sa mu dace. Dan haka takawa ita ce abin da ake buƙata. To wanda ya kowa takawa, sai manzo Allah ya fara gabatar da takawa ɗaya. Da suka ce ba wannan muka tambaya ba, ai kaga da sai su faɗa abin da suke son su tambaya. To sai manzo Allah sallama sai ya gabatar da abin da yake tunani a matsayin shine manufar. To da wannan gaban ne malaman falsafa da malaman mantiki suke amfani da wannan, suke cewa duk mutumin da ya karanta qadayal mantiqiyya, suke cewa in har ya dukufa akai kuma ya fahimci abin sosai, sukan ce yakan iya gane inda tambayar mutum za ta dosa ko irin yadda mutum zai fito da tambayarsa sakamakon abin da aka ambata. Wallahu a'lam. Da haka dole ilimi ne da wanda suka san shi sun san akan iya riskar hakan, akan iya ganewa. Wallahu a'lam. Sai suka ce to tunda nan manzo Allah sallama yayi ƙoƙarin fadar abin kai tsaye ba tare da ya ce ku faɗa ba, ƙarshe kuma har ya faɗi abin da shine manufar su din, sannan ya ba su ansa. Wallahu a'lam. To abu na biyu da ya ce Yusuf fa akramun nas Yusuf nabiyullah ibn nabiyillah ibn khalilillah, da sai ya ambaci kansa. Dan manzo Allah sallama mu a itikadin mu dukkan mu bai musulmai mun san cewa iya rawar sauran annabawa, amma duk da haka saboda tawadu irin nasa yake cewa la tufaddiluni ala Yunus ibn Matta, ya ce kar ku fifita ni ku ce na fi annabi Yunus, na fi Yunus dan Matta, sai yake kar ku fifita ni akan. To wannan baya nufin kuma kai ka ce to ni ba zan ce manzo Allah sallama ya fi annabi Yunus dan Matta ba, ba haka ake nufi ba. Shi ya faɗa ne tawadu'an, sakamakon ya lura da yadda mutanen da suke kewaye da shi a lokacin sahabbai salan kada su kai matakin da za su faɗi su rena wancan ba annabi, shi yasa sai ya faɗi wannan. Amma ba da haka wanda sun san cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi sauran annabawan duka ɗaukaka, tare da cewa dukkanin kuma yardaddu ne amintattu a wajen Allah. To sai ce Yusufu nabiyullah ibn nabiyillah. Wane ne mahaifin Annabi Yusuf kenan? Annabi Yaqub. Daga nan to bin khalil ibn khalilillah, khalilillah wa Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ko alaihi salam. Eh, wattakhadha Allah Ibrahima khalila. Allah ta'ala ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. To kuma wani abu da zai ba mu sha'awa dan kar mu ɗauka cewa Annabi Ibrahim shine khalil din, sai ga hadisin Abdullahi dan Mas'ud cikin Musnad Imam Ahmad, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa ittakhadhani Allah khalilan kama ittakhadha Ibrahima khalila. Yace ni ma Allah ya riƙe ni a matsayin khalil kamar yadda ya riƙe Ibrahim khalil. Kaga shi in kaga dama ka ce manzon Allah ma Khalilullah sallallahu alaihi wasallam, ko shikenan babu iskali dan hadisi ya tabbata akan haka. To sai gaba ƙarshe a hadisin shine da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce fa khiyarukum fil jahiliyya khiyarukum fil islam. Zababbun ku a jahiliya su ne zababbun ku a cikin musulunci, amma idan sun fahimci addini. Kuma in ka kalli rayuwar sahabban za ka ga mafiya yawancin su madaukaka ne. Yanzu ɗauki sayyidina Abubakar, tun a jahiliya su maɗaukaki ne a cikin su, bal ma idan ba su gan shi a majalisin su ba lokacin da za a tattauna sai an nemo shi, sai an nemo shi, kaga maɗaukaki ne. Haka Sayyidina Umar sai da ta kai ana cewa ma shi ne mahaifinsa karan kansa sai da ya sauka daga matsayinsa ya bashi, ya ce ka wakilce ni a cikin al'ummar kai na yadda dan cikar hankalinsa da nagartarsa da matsayinsa. Sannan haka zalika Sayyidina Usman shi ma maɗaukaki ne a cikin irin su Sa'ad bin Abi Waqqas, dukkan su wannan madaukaka ne. To kaga zababbu a cikin ku a jahiliyar ku su ne zababbu a musulunci. A jahiliya akwai irin su Abu Jahal, akwai irin su kaza da irin su kaza da irin su kaza, suna nan a jahiliya su ta can tababbu ɗan wuta a wancan lokaci, kuma haka abin ya tabbata har zuwa sanda Allah zai nade kasarsa. Amma su wa'annan nagartattun a jahiliyar ga su can a jahiliyar madaukaka ne, da kuma suka musulunta nan ma sai suka zama madaukaka. Sai zama da ta hannunsu ake fahimtar addini, su za su yi bayani, su za su ce ayi kaza ayi kaza. Ya ishe mu mu gane haka tunda manzo Allah sallama ya rasu sai aka sa sayyidina Abubakar a matsayin khalifa. Lokacin da sayyidina Abubakar ya rasu sayyidina Umar. Lokacin da Sayyidina Umar ya koma ga Allah Sayyidina Usman. Lokacin Sayyidina Usman Sayyidina Ali. Kaga wannan madaukaka ne, madaukaka ne masu girma da daraja. Kuma a jahiliya ma haka ce, wa in kana Sayyidina Ali a jahiliya yana yaro, amma yana daga cikin yara masu hankali, masu nagarta, masu kaza, masu kaza, wanda ba a san shi da asha da wasu abubuwa. Wallahu a'lam, Allah ya kama da shi. To wannan shi ne. Dan haka kaga karamci shine a ga a halayenka da ɗabi'unka akwai ƙarƙashin alamar karamci.
A irin sakonninka a ga alamar karamci, a mu'amalolinka, kasuwancinka da sauransu a ga alamar karamci da Allah ya samu da shi. Mala ya ce babul ihsani ila al-barr wal fajir, babun kyautatawa mutumin da yake mutumin kirki, albar mutumin kirki, wal fajir da mutumin banza. Kaga mutumin banza ma akwai sanda za a kyautata masa. Sai ya kawo asari guda ɗaya, ya ce haddathana al-Humaydi. Kaga Humaydi, subhanallah, da an ambaci Humaydi in kana kallon wayannan littafai na hadisi ko tarajum, da an ambaci Humaydi sai ka ji surar kai karan kanka a jikinka, sai ka ji an ambaci wani jinjime man malami na musamman. Subhanallah, wannan malamin yana daga cikin manya-manyan malaman da su ne suka fara fitar da kutubul asra, wanda yanzu ba ma a kallon galiban manyan malamai da suke aikin takhriji da waye da waye da waye da sauransu su suke bibiyan ire-iren waɗannan, wanda ilimi ne mai daɗi kuma mai ban sha'awa, wanda yana daga cikin ilimin da ake cewa su ne ilimin da arna suka kasa, ko shi ne ilimin da arna suka kasa yin kutse a cikin su ɓata shi, saboda mazaje sun tsaya cikin ilimin, sun kare shi kuma sun killace shi. Wallahu a'lam. Na'am. To al-Humaydi قال حدثنا سفيان قال حدثنا سالم بن أبي حفصة عن منذر الثوري عن محمد بن علي بن الحنفية: هل جزاء الإحسان إلا الإحسان؟ قال هي مسجلة للبر والفاجر. قال أبو عبد الله: قال أبو عبيد: مسجلة مرسلة. To an Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya, daga Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya. Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya za mu dawo kansa, shine ya karanta wannan aya, faɗin Allah: hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan? Shin sakamakon kyautatawa ba kyautatawa ya kamata a ce ya biyo bayan kyautatawa ba? Kaga idan mutum ya kyautata, menene abin da ya kamata ya zama sakamakon kyautatawa? Shine kyautatawa. Duk wanda ya kyautata a kyautata masa. Da haka kyautatawa ba ta da wani sakamako sama da a kyautatawa wanda ya kyautata. Yasa mutum ya yi aiki mai kyau, Allah ta'ala ce lil ladina ahsanul husna wa ziyada. Kaga sun kyautata, sai kuma aka ce za a ba su husna, sai kuma ma hadda kari, karin kuma aka ce shine ganin Allah subhanahu wa ta'ala. To yana karanta wannan aya sai ya ce qala hiya musajjalatun lil barri wal fajir. Yace wannan aya hukuncinta an rubuta ta, hukuncinta yana tafa ne akan albar lil barri, ga mutumin da yake mutumin kirki, wal fajir, ga mutumin da yake mutumin banza. In mutumin kirki ne, an san shi da ayyuka na alkhairai, sai ya maka aikin alkhairi, to sanda zaka kyautata, kyautata masa, ko kuma sanda zaka gabatar da wani abu na ihsani, gabatar masa da wannan abu, dan ka ba wa mutumin kirki babu matsala. Mutumin banza kuwa, sanda zaka taimaka, ka lura zaka ba da zakka ko sadaka ko wani abu makamancin haka, ka lura gashi dai ba a san shi da ayyukan alkhairai ba, a sharari ne misali, to kuma sai kaga yana cikin buƙatuwa, to idan ka bashi ƙwarai ka kyauta. Kyauta bashi ɗin nan da kai, Allah ta'ala zai mu'amalance ka a matsayin ka kyautata, kuma za a baka ladan kyautatawa. To sai dai malamai sukan ce an so idan ga mutumin kirki, to ka fara gabatarwa mutumin kirki. Sai fa idan abin zai kan samu ya yawaita bayan ka ba mutumin kirki, kuma yawan abin ya kai matakin da har zaka iya bawa wanda ma yake ba mutumin kirki ba. Amma matakin farko fara da nagartattu mutanen kirki. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma za a iya fahimtar hakan sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma sai da shi wannan bawan Allah yake lil barri wal fajir, sai fara gabatar da mutumin kirki sannan ya ambaci mutumin banza. Kaga shi in za a fara yi, sai a fara gabatar da abu ga mutanen kirki. Qala Abu Abdullah, babban malami Abu Abdullah, waye Abu Abdullah a nan? Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. To dan kada wani ya ce to ya kuma shi da ya rubuta littafin kuma sai ce qala Abu Abdullah, sai mu ce dama a farko mun karanta salsalar ɓangaren abin da ya shafi ijazar yadda littafin ya taho. Ba shi ne ya tsara littafin a wannan tsari, shi dai ya rubuta shi. To daga baya ɗalibansa da suka nakalto littafin, to su ne suka riskar da ire-iren wa'annan bayanai, kamar yadda a cikin Sahih Bukhari ga wanda suke karanta Sahih Bukhari din za su fahimci haka. Wallahu a'lam. Na'am. To shine Abu Abdullah Imam Bukhari ya ce qala Abu Ubayd, Abu Ubayd ya ce musajjalatun mursala. Kun ga can ya ce musajjalatun lil barri wal fajir, shi kuma ne ya ce musajjala, ma'ana an rubuta hukuncin aya gawa musajjala mursala a sake, sai da mutumin kirki ka kyautata wa za a baka ladan, amma mutumin banza ne ka kyautata masa za a baka ladan, domin ka taimaka ne, ka gabatar da aikin alkhairi, ka ga wani zai halaka, Zai fada cikin halaka, zai wuta za ta cika da shi ko kuma wata matsala. Duk da kasan mutumin banza ne, ka je ka kwato shi, ka tsamo shi, ka fitar da shi, ka tseratar da shi, babu shakka wannan Allah ta'ala ba zai tozarta ladan wannan aiki naka da kai ba. To kaga kenan hal jazaa'ul insan illa al-insan. To wannan bawan Allah Muhammad bin Ali bin al-Hanafiya, malamai suka ce yana daga cikin manya-manyan malaman da suke cikin Ahlul Bait, ahalin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka ce Ahlul Bait ba ana nufin wata aqida wani abu daban ba, ana nufin dai Ahlul Bait mutanen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, nagartattu dama nagartattu, tamam, wallahu a'lam. To wannan bawan Allah yana daga cikin mutanen da aka san su da ilimi, aka san su da yawan aiki, sannan aka san su da yawan kuka, yawan kuka sakamakon matsalolinsu. Suka ce idan yake banta shi kadai zai yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya ta kuka, har kai da kake kallon sa sai ka tausaya masa, har a riƙa tuhumar sa, me yasa ke kuka irin haka? Shi kuma shi ya san irin damuwar da yake ji a ransa. Yana jin cewa to yanzu wannan al'amari idan ya haɗu da Allah, ya Allah bai masa, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Da haka suna yi wa kansu hisabi tun kafin a yi. Da ga manzon sallama haka yake sallallahu alaihi wasallam, haka yake. Da haka har ma abin nan Ayyubu sakhra la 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 Sabit al-Bunani yake cewa ma la khaira fi ainin la tadma, yake babu alkhairi ga idan da bai iya kuka saboda Allah ba. A ce kai sai kawai an maka mutuwa ko damuwa ko matsala sannan ne za ka yi kuka, to na ido babu alkhairi a tattare da shi. Wannan bawan Allah yana da wata kasida mai ban sha'awa da ya ta ambata, wacce la Allah wasu sun saba jin kasida to ta tafi wata da yake cewa ma ahlama Allahu anni haythu amhalani wa qad tamadaytu fi dhanbi wa yaksuruni ana alladhi ukhriqu al-abwab mujtahida ala al-ma'asi wa aynu Allah haka dai ta fadar bai ta har yake faɗan sha'anin cirarrai yake cewa washtadda nab'i wa tara al-mawt yadribuha min kulli irqin bila rizqin wala hazan. Haka dai kasida mai kyau wacce ba na zaton akwai mutumin da zai zauna ya karanta wannan kasidar a tsanake shi kaɗai ya kalle ta daga farko har ƙarshe, ma dama yana fahimtar saƙon, ya zamana bai zubar da kwalla ba, saboda kasida ce da take ɗauke da abubuwa. Shi malamin ya tsara ta ne a matsayin kamar gashi nan ya mutu, gashi kaza, ga kaza, ga kaza. Yace dangi an tafi nemo magani, wannan ya je a kawo, an kawo maganin an bayar, amma ina, haka yake ambatawa har zuwa wajen sa shi a kabari. Kaga ya ce wa anzaluni fi qabri ala mahali, haka shin sun zo sun ɗauke ni sun sa ni a cikin kabari ala mahali haka. To dai ire-iren wannan ababe ne da idan aka kalla za a ga bawan Allah, bawan Allah ne salihi, mutumin kirki. A sake bibiyar tarihin rayuwarsa za a ga darussan da ya kamata a ɗauka. Za mu karanta wannan babi
Insha Allah ta'ala sai mu.
Abin mana ya ce babu fadli man ya'udu yatiman, babu falalar mutumin da yake ɗaukar ɗawainiyar maraya, yake kyautata wa maraya. حدثنا إسماعيل قال حدثنا إسماعيل قال حدثني مالك عن ثور بن زيد عن أبي زبير عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم: السائي على الأرملة والمساكين كالمجاهد في سبيل الله. من ذن الله سلمة السائي على الأرملة، mutumin da yake kaiwa da kawowa wajen taimakawa al'armala. Wace ce al'armala? Matar da ba ta da miji, ko dai mai gidanta ya koma ga Allah, ko kuma a'a tana zaune da 'ya'yan, ko dai rabuwa ya zo ya cika da ita, tana zaune ba ta kuma samu wani mijin ba, sannan tana ta ɗawainiya da kanta, wataƙila ma har da wasu. To manzon Allah ce mai taimakawa irin wannan mata wal mataki, kuma da wanda yake taimakawa miskinai, kal mujahidi fi sabilillah. Wannan kamar mai jihadi ne saboda ɗaukaka kalmar Allah. Yace wa kallazi yasumu an-nahara wa yaqumu al-layl, kuma kamar mutumin da yake azumtar yininsa ne kuma ya raya dararen. Duk wanda zai taimaka wa wa'annan sunfi guda biyu, to kamar yana raya dararensa ne kuma yana azumtar yininsa bai ɗaya. To duk mutumin da yake azumtar yininsa yake raya dararensa, kai ka san darajarsa da ɗaukakarsa da girman ladansa ba ƙarami ba ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka sai mu dage wajen ya zama mu dukufa mu iya abin da za mu iya. To a nan da yake asai alal armalati sai yake wal mataki, wal mataki.
Shin miskinai da ita al'armala ba mataki ne suke a kai ba? Malamai suka ce na'am, yadda hadisin ya zo a haka, an ware ta idan girman matsayinta. Ta iya yiwuwa idan rasuwa mijin yayi, to wataƙila lokacin da mijin yake raye suna cikin rufin asiri da ɗaukaka da kaza da kaza da kaza da kaza. Dan haka yanzu mutuwa ce sai musu wani irin kutse ta yi kaza da kaza da sauransu. To kaga su ba a kallon su a matsayin miskinai, matsala ce ta cika har kuma suka shiga halin da suke ciki, ko har mata ta shiga halin da take ciki. To kaga a wannan hukunci na al'armala a ware ta da wannan matakin ya fiye mata ɗaukaka, tare da cewa kuma za a iya kallon ta a matsayin miskiniya, da miskini wanda zai nema agaza mata. To amma sai aka ware ta dan girman matsayin ta, haka malaman suka ce. Wal masakin, da kuma su miskinai, kal mujahidi fi sabilillah, kamar mai jihadi ne saboda Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaqa, Allah ya gyara halayen mu da ɗabi'un mu, Allah ya azurta mu yin abin da ya dace. Wallahu ta'ala a'lam. Naktafi bi hadha al-qadr wa bi hadha al-qadr kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin. Sani ba muna da babu to. Na sani cikin littafin me fa'an ma'adin al-arab shine tsatsan Laraba, tsatsan Larabawa kuke tambaya ta, masu daraja a cikin Larabawa shine ma'adin al-arab, masu daraja a cikin Larabawa kuke tambaya na.
Na wanda yake assalamu alaikum wa rahmatullah. Yake wani idan mutum makwabcin sa arni ne kuma ya zama to har suka mutu ba sa jituwa ne. To shi ma a nan hukuncin ya hau kansa irin wancan.
Ba za a ce ya hau kansa ba, dalili saboda yadda aka samu lafazin cikin Bukhari cewa musulmai mutum biyu, muminai biyu su haɗu, wannan ya kawar da kai, wannan ya kawar da kai. Sai zama da wannan kaidi yake nuna cewa ba ana nufin cewa har da wa'incan ba, muna kallon abin ne a da'irar cikin gida ya mu ya mu. Wallahu ta'ala. Wa'incan sun kyautata, an yi abin da ya kamata, shi kenan sai a mu'amalanta shi mu'amala mai kyau. Amma lokacin da ya zama da gode yaushe yana azabtar da kai, ba ka da yadda ka iya, wataƙila ma so yake ga bayan ka har ka kai matakin da aka kawar da kai, wannan hukuncin bai shafe su ba. Wallahu a'lam.
Na. Wanda yake assalamu alaikum. Malam, wai an ce idan mutum na ciyar da matarsa sai ya ce mata kin yi kama da mahaifiyata, shin wai aure ya mutu?
Ba za a ce aure ya mutu ba, sai dai kawai yanzu za a tambaye shi wani irin kama yake nufi. Za a tambaye shi wani irin kama yake nufi. Kada mutum ya shigar da wannan babin zihari da ake karanta a littattafan fito. Eh, ba za a ce kai tsaye an samu matsala ba, za a tambaye shi me kake nufi ko sai ina maka abin nan. Sai to kawai yanayin kalaman ki ko wasu abubuwa makamantan wannan. Duk da asali ba a son yin wannan abin ne na ce kin yi kama da kaza, kin yi kama da kaza. To amma malaman suka ce in har ya faɗa to za a fassala da shi a ce me kake nufi, sai ya faɗa abu. Idan ko ya faɗi wani muhimmin abu a jikin mata cewa kaza kaza irin na mahaifiyar ne, to wannan matsala za ta shiga ciki. Kamar yadda ina cikin ko Imam Al-Qurtubi ne ko kuma na dai manta wanda ya ambaci matsalar cewa da mutum zai kalli hannun matarsa sai ce wannan hannu na ya ce ya yi kama da na mahaifiyarsa, to wannan za a kalle shi a matsayin zihari. Sai malaman suka ce a'a, ba za a kalle shi a matsayin zihari ba. Me yasa? Saboda wani ɓangare ne na jiki, wani ɓangare ne na jiki, kuma ana iya samun kamanceceniya tsakanin abu kaza na wani da na wani. Kamar yadda za a ce wani yayi kama da wani, kawo kuma ai ba za a ce 100% a ce shi ɗin ba ne, ko an ce kama da wani ba ta wani. Shi hukuncin zihari asali ya samo asali ne sakamakon wancan abin da ita waccan mata Khawla bintu Sa'alaba ya faru tsakaninta da mijinta. Shi ya faɗi wannan ne a matsayin ya sake abin nan ɗinta kusanta ta kamar ya kusanci mahaifiyarsa. To kaga girman wannan zancen ya fi wancan, ya fi wancan. Shi yasa malaman suka ce to za a kalli abin me yake nufi tukun sai a aure. Sannan to da zai ce bayan ta ya zama ne ya amfani da wani ɓangare muhimmi, ya ce bayan ta yayi kama da bayan mahaifiyarsa, to wannan akwai matsala mai girma a nan. Ko ya ce gaba abin nan ɗinta daga fuskar ta haka zuwa kirjinta shi irin na mahaifiyarsa.
Ko ce kamar na mahaifiyarsa. To nan ma malamai suka ce akwai magana akan wannan. Amma da zai kalli wasu bangarori na wuraren da yake kamar ido ko hannu ko wani abu, nan ba za a ce masa ya yi ba, kawai za a yi ƙoƙarin tantance matsalar a kuma nuna masa cewa ya daina kusantar ire-iren waɗannan lafuzza don kar ƙarshe ya jefa kansa cikin matsala ya ɓata auren. Sannan kuma ma mu kaddara tun da shi ne tambaya yana magana ne akan shin za a ce aure ya mutu, ai ko wancan biharin ko da siffanta ta yi cewa kamar mahaifiyarsa ɗin kai tsaye ko wannan ɗin haka ya aure bai mutu, auren yana nan, sai dai ba zai kusance ta ba sai yayi kafara kamar yadda suratul mujadala ta karanta. Allah ya saba da shi. Allahu
No. Wannan da ta ta ce da Allah ba da menene matsayin addu'ar kafiri akan musulmi saboda wani abin da yake nema?
Menene matsayin ne?
Addu'ar kafiri ya ma musulmi addu'a, shin addu'ar za ta abin nan saboda wani abu?
Eh.
Ai musulmi ya ma ko musulmi ya ma kafiri?
Eh, a mutum zai musulmi zai iya wa wanda yake ba musulmi ba addu'a shari'a mai Allah ya shirye shi, Allah ya sa gane duk wani kyautatawa da zai maka, duk wani abu da zai maka, kana da wani abu da ya fi kake ganin wanda ya fi dacewa ne sama da musulmi, da duk wani ihsani da yayi, to wata sifa ya ɗauka ta musulunci ya aiwata, to kaga sai ka so masa a ce da ya shigo addini, ai da abin ya ƙara kyau. Za ka duka masa Allah ya shigo, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza, shikenan. Wannan abin da ya fi dacewa kenan. Amma ka zo ka ce Allah ya ba shi kuɗi, Allah ya ba shi kaza, ya zo kuma ya samu wayannan abubuwa, ƙarshe kuma ya an zo wasu matsaloli kuma ya zo ya amfani da abin a kanka ko a kan wasu ƴan uwanka, kaga abin bai yi ba. Dan haka kai in za ka yi masa addu'a, yi masa Allah ya shirye shi, abin da ya fi buƙata kenan. Allah ya
Wannan ya zama wa ba da Allah ina son ƙarin bayani akan bashi kuɗi na waya da ake bashi kuɗi na waya.
Na.
In mutum bai da kuɗi sai rance zai.
Amin. To, wannan matsala ce mai nauyi haka, amma an kalle ta alhamdulillah akwai bincike ma wanda na san lajina ta malamai a ƙasar nan, akwai wani malami da ya ce ana nan ana bincike akan haka, kuma ma ya tabbatar mana da hukuncin da aka fitar a kai. Cewa za a yi la'akari ne da lokacin da ka ci wannan bashi, ƙarin da za su yi a kai ko wannan abin da za su rage ma, za su rage ne a matsayin hidimarsu ko ku a'a kawai bisa gaba wani abu kawai a haka su suke ganin za a yi a matsayin ruwa. Sai malaman suka ce idan saboda hidimar da suka yi maka ne, misali kana zaune a ɗakin ka ba ka buƙatar ka tashi ka je waje ka siyo kati, sai ka abin da ka daddana ka daddana sai suka horo maka ka ci wannan bashi kafin ka samu ka sake saya ka abin nan, kaga wannan hidima suka yi maka kana ɗakin. To idan ana cire wannan abin ne da sunan hidima, to suka ce to wannan babu iskali. Idan ku a'a wani abu ne daban, ba wai da dama haƙƙin ka ne su yi maka wannan abin kai tsaye, to kaga zai zama wancan cirewa bai da fa'ida ke. To a nan ne sai zama matsala. Amma idan ya zama na hidima ce, haƙƙin su ne na hidima da suka yi maka shine suka cire, suka ce to wannan babu matsala. Shi yasa lokacin da muke masa duk wayoyin mu idan ka tashi kana irin wannan abin nan, za ka ga idan suka turo maka saƙon za su ce akwai al-khidma, al-khidmatul isal, akwai wannan abu kaza da aka cire, ko kuma a ce maka ka sani za a cire abu kaza cikin kuɗin ka nan gaba in ka sakamakon hidimar aikin da suka yi maka. Dan aiki suka yi, kuma dole wani ne zai zauna ayya abin nan yayi abin da zai suka ce wannan hidima ce. Don an kalla abin haka babu matsala. A can Masar din yadda muka sani wannan ba a kallon abin a matsayin da iskali. Wannan kwanan wannan kasa tunda wani abu ne wanda dole sai an kalli ya wada in yake a cikin nan, sannan yaya kaza ya kaza da sauransu. Shine su malaman suka ce sun gano sun bar matsalar a haka. In ana nufin saboda sun maka hidima ne aka cire wannan, to shi kenan. Idan ku a'a ba hidima suka yi maka ba, kawai a tsarin dama dole su maka, sai ya zama na kuma suka yi maka suka cire wannan, to wannan ya zama wani abu daban. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine abin da muka sani akai.
Wannan ya zama wa tambayoyi ne guda biyu amma suna da mara juna a kai. Ya yi tambaya ne shin mutum zai iya yin layya ko ya sadaka ko wani kyauta ga mahaifin shi da ya rasu ko kuma yana da zumma a ba shi lada?
Mafi kyan abin da muka zaba a wannan kuma muka ji malaman mu suke kai sukan ce babu laifi lokacin da ka yanka wani abu da sunnar Allah ta'ala ya fi kan wani ko ya masa wani abu a babu ayyukan alkhairi kai sai kai tawassuli da wannan. Ya halatta kai aikin alkhairi kai tawassuli da wannan abin da kai. Kada wani ya ruɗa a nan Ya ce to ai yanka aka yi, ba a yanka sai dan Allah sai kaza sai kaza. A'a, to ai kakan yanka dabba ka wanda awa mutane, ka ba su ko ka dafa abinci ka ba mutane, wannan duk hukuncin ɗaya. In ka ɗauka kar yanka dabba ka bayar a babun karo ga Allah, Allah ta'ala ina roƙonka sakamakon wannan aiki na alkhairi da na yi, kuma Allah na san aikin, to Allah ka dukan wani nawa kai masa kaza kai masa kaza, shikenan. Haka babu iskali a kan wani. Idan ku a'a so kake kace dole din layya, idan lokacin layya bayan ma ya yaro kace sai kai masa nashi wannan layya ba bace, to wannan malamai suka ce ba a so mutum ya yi irin wannan ba so mutum ya yi wannan. Me yasa? Saboda yayi lokacin yana kai, wataƙila ka yi masa, kuma ma in ma bai yi ba ya shiga cikin layyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata ran zai yanka dabba ta sai bayan ya yanka ɗaya sai ce to wannan layya ta ce gama duk wanda bai yi ba daga cikin al'umma. Dan kaga yanzu sai maka samu kai layya ba aka koma ga Allah, shikenan ka shiga cikin rubutu, ka shiga cikin layyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani in da ma baka fara ba to yanzu ka shiga ciki, an hukunta ka za a baka lada. Idan ku ka zo yanzu kai ma kai kaga kana da wancan ladan kuma kana da ladan naka layya. Wallahu ta'ala alam, Allah shi ne mafi sani, Allah ya sa mu dace ya mana muwafaqa. Haka sai mu kiyaye mu lura, mu jajirce wajen yin abin da ya kamata. Kada mutum ya riƙa kirkirar wa kansa wasu ayyuka wanda ƙarshe ranar alkiyama zai zo ya nadama cikin ayyuka. Ƙarshe ya zo ya koka lokacin da kuka ba zai yi amfani ba. Ya zo ya nemi tallafi da agaji sanda babu wanda zai tallafa masa, babu wanda zai agaza masa. Dan haka yana da kyau mu lura mu kiyaye, mu kuma ja hankulan junan mu wajen nabba'ar da juna akan yin abin da ya kamata. La'akari da matsalar da muka ci karo da ita a yau ta zama lalle mu ƙara haskaka wa juna dan mu zama ala basira, kuma mu ci gaba da jajircewa wajen lura da rayuwarmu da kuma inda muke wajen da ke ƙarƙashin kulawarmu. Daga ciki yau akwai dan uwanmu Malam Amin, Malam Amin Tela da iyalinsa ta rasu. Muna roƙon Allah ta'ala ya mata rahama, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata, Allah ya haskaka kabarinta, Allah ta'ala ya karɓi bakuncinta. An je makabarta, ɗan uwa suna lalleka abin nan tsakanin kaburbura, kawai sai aka samu laya a cushe a cikin wani kabari haka. Allah ya sa ƴan uwan suka farga da abin, suka zo suka kwanci, sai gashi abubuwa ne iri daban-daban, maganganu da wani zane-zane haka da sauransu, da ayar Alkur'ani, sannan da sunan wata da sunan wani, haka aka haɗa aka abin nan. Kuma abin mamaki sai aka yi rubutun da jan alƙalami, da ja kaga alama, kuma aka sa wai jan zare aka nade abin, kamar yadda wanda ya warware abin nan yake sanarwa, wai da jan zare aka nade wannan layar, sannan aka je aka sa ta a kabari. Allahu alam, ba mamaki ma a ciki aka sa ko a an dan tusa ta ne ciki dan ruwan da aka yi yasa abin nan ta bayyana ta fito fili. To kun ga ire-iren waɗannan abubuwa da irin wannan musiba. Karshe kuma menene suke cewa ayar da aka rubuta, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum takhtasimun takhtasimun. Kaga hukuma ma ake son a haɗa ke. Sannan aka zo wajen takhtasimun din sai aka rubuta sunayen mutane. Ita ko menene ko Safiya, ita Safiya shi kuma Yahuza, ka abin nan aka haɗe abin haka. To kaga irin wannan tashin hankali da irin wannan musiba, mutum ya je makabarta dan irin wannan aiki, dan irin wannan aiki, dan irin wannan aiki. To suka ce mana har kwado ma aka samu, kwado aka samu, wai kwado an zo an abin nan sai a sa kwado a dafe abin, sannan kuma a tura shi cikin kabari. Irin wannan musiba da irin wannan tashin hankali, wajen da zaka je ka ga abin da zai firgita ka, ka tsorata, ka kara gane girman Allah, a ce kuma nan ne wasu za su je su aiki irin wannan. A bisa dukkan alamu yadda muka fahimci takardar, takarda ce ta raba tsakanin wasu. Kaga an farraka kenan, sai tafriq, an farraka, an je kuma an sa an binne. Kaga yadda wannan mamaci ba za a sake jin maganar a duniya ba, to kaga kuma an rufe abin kenan, haka za a yi ta tafiya. Wannan bakin hali da bakar zuciya da bakaken manufofi da suka dabaibaye waɗannan mutane masu irin wannan. Ƙarshe ma wani yake ce min ai akwai ma wanda aka samu, ya ce wanda aka gani tsiraran ma kuma a wannan makabarta ta mu, abun mamaki kenan a wannan makabarta ta mu. Haka kuma wani ya ce mana, wani ke sanar da mu cewa an samu wani ya shiga makabartar yana riƙe da layoyi, ya taka kan kabari yana yin wasu abubuwa na sihirce sihirce. To kaga wannan haƙƙi ne ga su masu Jagorori da waɗanda ya kamata a ce ana ɗan suke da kusanci da wajen su riƙa lura, sai da duk sanda aka wani ya zo ya shiga ba wani abu a ɗan sa ido a ga me zai, dan ƙarshe kar a zo a yi ta sabbaba guba, a yi ta cutar da ƴan uwa ta wannan hanya ba tare da an sani. Allah ta'ala ya sa mu dace ya mana muwafaqa. Masu irin wannan Allah ya shirye su idan masu shiryuwa ne, ba masu shiryuwa ba ne kuma Allah shi ya san abin da ya dace da su. Allah ya kyautata halayen mu, ya kyautata rayuwar mu, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. وصل وسلم اللهم على نبينا محمد وعلى اله واصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون.